To alhamdulillah, Malam Harun, mun gode, kuma lallai bayanai sun fito dangane da shi abin da yake faruwa a wannan duniyar. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani dai, wannan tattaunawa ce na sharhi da muke dangane da abubuwan da suke faruwa yau da kullum a duniyar Musulunci da kuma abubuwan da suke tasowa a cikin ita wannan makaranta tamu ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ƙarƙashin jagorancin shi Khalifa Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Malam ko da wani lokaci yakan yi magana akan Saudiya, na yawan magana akan Saudiya. Kusan shekara 20 kenan fa da dawowar malam. In wannan Ramadan ta zo karatu, Ramadan 20 kenan malam yi da dawowan shi. Matsalar, ko da wani lokaci muna yawan jin malam yana magana akan Saudiya. Wata rana ya faɗi irin aikace-aikacen da suka yi na alkhairi, amma abubuwan da suke yi wanda yake ɗaga mai hankali. Za mu so Malam Imran kai mana bayani akan irin shin Saudiya akan me aka gina ta, me ya kamata a ce tana yi, sannan shin a yanzu ma suna da wani tunani na abin da ya shafi taimakon addini ko abin da ya shafi addini, ko wani abu ne duniyansu ta fara canzawa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, assalamu alaikum. Malam Salis ya mana tambaya akan asali menene aka gina ƙasar Saudiya akai. Saboda mun ga malam yana yawan magana akan kamar sun sauka akan asalin abin da suke kai. To daga cikin abin da yake damun mutane, daga cikin akwai ɗaliban malam, akwai wanda ba ɗaliban malam ba, suna gani me yasa malam zai dinga magana akan Saudiya, musamman a irin waɗannan lokuta, musamman dawowan shi daga Iran, me yasa kuma zai biyo da abin da suke gani kamar suka ne ga Saudiya? To farko, Allah subhanahu wataala yana cewa: ya ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im. Wata malam yana da wani abu, bai tsoron za a aibata shi, za a zarge shi, bai tsoron wannan abu. Sai Allah ya ce mana: zalika fadlullahi yu'ti man yasha. Wannan falala ce ta Allah yake ba wanda yake so. To idan muka duba Annabi Ibrahim, shi ya ɗauki iyalinsa ya kai garin Makka, ya ce: rabbana inni askantu min zurriyati biwad. Ya ce ya Ubangiji na. Ibnu Ashur yake cewa lokacin zaka iya sawwarawa shi da ɗan shi Ismail suke tare, shi yasa ya ce rabbana kafin na ai rabbi, ya ce innahunna adlalna. Ce rabbana, ya Ubangijinmu, lallai na kawo wani ɓangare na iyalina, na zo na sauke su a wannan wad. Alwadu suka ce alwad shine wani ƙasa da yake tsakanin jibal. Ya ce ghairi zizar, in baka gane ba, wajen bai noma. Sai ce inda baitikal muharram, a wajen gidanka al-muharram. Ma'ana al-muharram shine wajen da ba a yadda a kawo wani abu da zai cuci musulmi ba. Wata Allah ya girmama wajen, ya sanya girman waɗanda suke wajen kuma a zukatan bayinsa na gari. Sai ya ce rabbana liyuqimus sala. Wannan shine ta'alil din. Abin da yasa na kawo su nan wajen Allah saboda su yi ibada, su tsaye da sallah. To me yasa a duk duniya bai zaɓi ko ina ba sai zaɓi wannan wurin da duwatsu ne? Saboda kar wani abu ya shagaltar da su daga bautan Allah. Kar wani abu ya shagaltar da su daga bautan Allah. Wannan shine yasa dalili malamai a fiqh zaka ga suna magana akan ƙawata masallatai. Ba a so. Saboda abin da ake so a wajen a yi sallah, a yi ibada. Abin da kawai ake buƙata na ƙawa ɗin da jin daɗi shine abin da zai zama necessary, yana ana bukatan shi, haja masa a tsayar da ibada. Sai ce Allah na kawo su wannan wajen ne don su yi bauta. To idan muka kalla abubuwan da Saudiya take yi, tana ɗauke mutane ne daga kan, muka ce Saudiya ba wai muna maganan garin ba. Da Allah ya ce was'alil qaryata allati kunna fiha, ai majaz ne ko? Ana maganan mutanen ne, ba kuma wai ƙasar ba. Ƙasar tana nan muharram insha Allah. Amma sai muka ga suna karkatar su masu mulkin a yanzu, kamar yadda wani bawan Allah cikin malamai yake cewa ai ba su suka karrama Sheikh Abubakar, su suka karrama shi, amma masu mulkin a da ba su ba ne a yanzu. Na yanzu abin da suke yi shine suna ɗauke mutane daga bautan Allah. Ya aka yi muka gane haka? Yanzu haka akwai Vision 2030 da yake gudana.
Ana akwai wani abu ne ake so a haƙƙaƙa nan da 2030. Daga ciki akwai wani program da suke kira Event Investment Fund. Watan abin da suke so shi su yi a ciki shine suna so nan da 2030 ya kasance akwai wuraren event guda 30. Wannan kwanakin nan, kwanaki da suka ɗan wuce ɗin, ai mun ga sun gayyaci mawaƙa da masu wasa da sauransu. To watan ana son irin wuraren nan da za a dinga gayyatan irin mutanen nan su kai guda 30 a cikin Saudiya. To mu kalla Annabi Ibrahim, mu koma cikin ayan, sai ya ce faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Allah ka sanya zukatan mutane su dinga begen zuwa wannan garin nan. Warzuqhum minas samarat. Nan sai ya ambaci wani abu da yake daruri, kamar yadda malam ya a tafsiri shi bayanin ascorbic acid, ya ce as-samarat saboda ya kare ka daga scurvy. Sai kenan abin da Annabi Ibrahim yake nufi, Allah ka ba su abin da za su rayu da shi. Kenan duk wani abu da yake kuma ba a bukatan shi zai zama zai kautar da mutane daga bautan Allah, ba a bukatan shi a Saudiya. To yanzu abin da shahid a nan wajen, faj'al afidatan nas tahwi ilaihim. Yanzu idan aka yi waɗannan event centers ɗin nan, mutane yanzu mu duka mu anan da duk musulmai muna fatan mu je Saudiya. Aka ce wanda ma ya je ya fi wanda bai je ba fatan ya je ya koma. Me yasa? Saboda wannan Baitullahi haram. To amma ya kuke gani yau idan aka ce an haƙƙaƙa Vision 2030, duk wanda yanzu yake so ya je Saudiya zai zama aglab, mafi yawancin su za su zama suna so ne su je wajen events ɗin nan. Yanzu sun taimaka ma tauhid da yin wannan? Ba su taimaka ma tauhid ba. Sun ɗauke mutane daga kan abin da Allah ya assasa, abin da Annabi Ibrahim ya assasa ƙasan akai. Wannan shine abu na farko. To me yasa malam yake magana? Kamar yadda sauran malamai suke gani cewa malam yana suka saboda sun yi karatu a garin, shi ba na yi karatu. To amma menene yake lura da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga wani bakon abu wanda shari'a bata yadda da shi ba, bata san shi ba, to ya gyara shi da hannunsa. Idan ba zai iya ba, ya yi shi da harshen shi. Kuma wannan shine abin da malam yake yi. Malam yana Najeriya, bayan da zai yi, wanda ma suke cikin garin a malamai, cikin malamai wanda suke taradi kwanakin nan, yake cewa ai idan ka ga Saudiya ta kama malami ta ɗaure shi, to wannan malamin ya shiga harkan siyasan su ne. Wanda bai shiga ba kuma ba ruwansu da shi, suna nan suna wa'azinsu. Ma'ana watan Saudiya tana girmama malamai, shine abin da yake so. To amma idan muka tsaya muka kalla, shin ana iya rabe siyasa da addini? In banda iyayenmu da suke nan da yayi mu wanda suke nan sanda Malam Abubakar Mahmud Gumi ya faɗi maganan siyasa ta fi sallah muhimmanci, wanda ya karanta Minhajul Qasidin na Ibn al-Jawzi zai ga maganan nan na Malam Abubakar Mahmud Gumi ya faɗe ta a ciki. Wata ba Malam Abubakar Mahmud Gumi bane ya yi ibtida'in ta, ba shi bane. Na farko kenan. Abu na biyu, Ibn Khaldun yake cewa akwai wata magana da malamai suke faɗa, suke cewa mutum is political by nature. Watan baka iya raba mutum da siyasa, baka iya raba mutum da siyasa. Har yake kawo misali, yake cewa a cikin muƙaddimarsa, yake cewa tunda Allah ya yi ka sai ka ci abinci, ku ji wannan, tunda Allah ya yi ka sai ka ci abinci, to dole ka yi mu'amala da mutane. Saboda ko da noma aka barka kaɗai, ka isa ka yi noma kai kaɗai? Ba za ka yi noma kai kaɗai ba. To wannan ne ya kawo mu dalilin da ya sa malam yake cewa to nan wajen 'yan Shi'a da suke Iran, wanda ya bayyana yake cewa mu a aƙida mu muke da aƙidan mu ce mai kyau, mu muke da abin da za mu koya musu. Amma a siyasa sun yi wata dibara da ya ce malamai fa, abin da ake ce ma malami fa ba wai sai wanda ka yadda malami ba ne a wajen ka, a'a, ana magana wanda yake da ilimi shi ake magana malami. Saboda idan aka ce scholarship, duk wanda yake karanta littafai ko a muqaddima na Ibnu Khaldun, in ka ji ya ce scholar ko ce scholarship a littafin, yana magana mai ilimi yake magana, ba wai yana magana wai sai malami na addini wanda aka yadda da shi ba. Sai yake cewa, malam yake cewa ya lura da wani abu da suke a garin a siyasar su, abinda kuma shi yana cikin abin da ya taimaka musu suka kawo suka samu nasarar da, saboda babu wata ƙasa da take ƙasa da ake kiranta a musulma, ko da a baki ne, ko da a baki ne, inda ta ce musulma ce, musulma ce. Saboda latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu yahud wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu in, kawai cewa da suka yi inna nasara, an karɓa shaidar su. So ba wai sai ka yarda cewa dukkan mu nan ba mu yadda malamin Shi'a malami bane, ba wanda ya yadda, saboda ilimi Kamar yadda Mu'tazila a cikin Ahkamul Qur'an na Garnati yake cewa Mu'tazila sun ce babu zakka a cikin kuɗin da ba na halal ba, saboda su arrizqu a wajensu shine abin da aka samo shi daga halal. Kaga ba su yi itibarin dukiya ga ta kuɗi ne, amma sun lura da ita, ba su lura da ita ba. Haka mu ma mun san suna da ilimi, amma kuma ilimin su gurɓataccen ilimi ne, saboda haka ba ilimi ba ne. Amma me yake so ya nuktan da yake so, wata sun sa masu musu jagora mutane ne wanda suna da basira a harkar. Sai malam yake cewa to kuma ku kwaikwayi wannan. Yanzu aka ce gwamnan Sokoto, a ce Sheikh wane ne, aka ce bayan da za ka yi ka raba addinin Musulunci da siyasa. Saboda haka wannan shine kuma abin da ya sa malam yake taɓa Saudiyan, saboda su gyara. Saboda kamar yanzu ne ɗalibi da yake koyon karanta Alƙur'ani, nakan ba da misali nake cewa kaga ɗalibin da yake karanta, yake koyon Alƙur'ani, bakinsa kamar rijiya ce da aka haƙa ta sabuwa ko borehole da aka yi sabo. Idan ka cika tanki, zaka ga ruwan duk datti ne a ciki. To bakin shi in kamar wannan tankin yake, ko kuma kamar ita rijiyar da take ɗauke da ruwan nan mara kyau. Yanzu idan ba a kwashe ruwan ba, zai fita? Ba zai fita ba ko? To yayin da yake karatun nan, yake karanta ma Alƙur'ani, a matsayinka na malami, idan baka ce masa nan kuskure ne, nan ba kuskure, zai iya ganewa? Akwai sanda mutum ko ya sani, akwai sanda mutum ko ya sani yana buƙatan wanda zai zungure shi. To abin da ake musu kenan. Abin da kuke yi ɗin nan ba shi ba ne Annabi Ibrahim ya ce ku yi, ba shi ba ne ya roƙi Allah, kuma Allah ya karɓa addu'arsa insha Allah. In ma ba su yi ba, Allah zai kawo wasu. Wa alaikum assalamu alaikum.